Malam, a huɗubarka ta yau ka yi bayani akan yadda za a yi zikiri kuma ka bayar da adadi. Ai ba bayar da adadi ne ba, kar makalla. Ka taɓa jin na ba da adadi? Ako zan ba da adadi sai dai in ba kaina, amma kai ba zan baka adadin da ya wuce na shari'a ba. Amma ni zan iya ɗauka wa kaina kullum ne 100,000 ko ne miliyan 1 in ɗora wa kaina a matsayin bakance. Kuma dama wanda ya bakance zai ba Allah ya bi shi. Ce kullum zan wa Annabi salati 12,000 misali. Wannan ne na ɗora ka, amma kai ba zan sa ka kai haka ba. Waɗanda na faɗa na ce za ka yi addu'a da zikirori, ai na sunna na lissafa muka yi sa ka sun kai 10,000, sun kai 1,000. Dama kana yin, kai baka tsaya ka lissafa su ba ne. Na ce subhanallah walhamdulillah da muke yi guda 100 bayan kowace sallar farilla. Sallar farillan guda nawa ne? Guda biyar ne. Guda nawa kenan muka yi? Mun yi 500. In za ka kwanta bacci, hadisin Bukhari ne shi ma, kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Shi ma ba 100 ba. In an hada da na bayan sallar farilla ya zama nawa? 600. Subhanallahi alazim wa bihamdi, shi ma hadisin Muslim ne. Kai 100 da safe, kai 100 da yamma. In an hada wancan ya zama nawa? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. 100 da safe, 100 da yamma. In an hada ya zama nawa? Shi ne ai. Dama kana yi, tsawa kai lissafin ne ba kai ba. Istighfari kuma da ya ce 200, dama akwai hadisin da ya zo a istighfari 100 da safe, 100 da yamma. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zama ɗaya ma yakan yi istighfari 100 ko 70. Ko? To ka gani lissafi ne aka yi, ba wai wani sabo aka zo da shi ba. A'a, namun ne da muke yi. Na ce mu tsaya mu inganta su. In mutum ya yi sallar farilla, subhanallah, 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 walhamdulillah, walhamdulillah, wallahu akbar, wallahu akbar da ake, mu dinga yin su da inganci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, wa ke so ya samu lada 1000? A wani hadisi sahihi. Sahabbai suka ce, ya mutum zai samu lada 1000 a lokaci guda? Ice so subhanallahi alazim wa bihamdihi guda 100. Kowanne ladanta 10. In an haɗa ya zama 1000. Da kuma sahabbai suka ga ashe haka ne. To ni ma irin wannan ne muku. Na ce kullum ka ambaci Allah ta hanyar ambatansa sau 1000. Kai kuma sai ka ji dubun da yawa. To da aka yi maka lissafi sai ka ga ashe kana ma yin dubun. Tsayawa kai lissafi ne ba kai ba. Kana yin ma fiye da dubun. Wannan ana nufin zikiri mai lokaci, mai adadi, mai guri. Akwai kuma zikiri mutlak, kana tafiya kana zikiri. Yanzu muka shiga cikin bayani akan azkaru sabai wal masa, za mu cewa akwai al-azkarul mutlaqa, akwai al-azkarul muqayyada, muqayyada bi zamanin wa makanin wa halin wa shaksin. Akwai wanda kuma wani abu ke tasowa a zikirin, kamar zikirin bakin ciki ko zikirin bashi. Ka ci bashi ka kasa biya, akwai zikirin bashi in an kasa biya, ko zikirin wani ya sa ka gaba, kai ma ka je ka sa shi gaba. Maimakon kai ka sa shi gaba, sai ka sa Allah ya sa maka shi a gaba. Sai ka kama wannan zikirin wanda mun yi shi a baya, abin da ya kawo shi inda za ka kama sunansa, ka dinga sa sunansa da na babansa don Allah ya raba ka da sharrinsa. Ko kuma zikirin ka shiga cikin wani yanayi, ga zikirin da za ka yi ka fita. Ko kuma muƙayyad bi adatin, al'ada, mun saba muna shiga gida muna fita, to amma akwai zikirin shiga gidan, akwai zikirin fitan, akwai zikirin kwanciya, akwai zikirin tashi. To duk waɗannan su ne muke kira zikirori da ake na yau da gobe. Kullum a cikin zikiri musulmi yake. Idan abin farin ciki ya zo, mai muke cewa? Alhamdulillah lazi bi ni'mati tatimmu salihat. In damuwa ta zo, mu ce alhamdulillah ala kulli halin. In bala'i ya tunkaro, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In abu ya fi mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mun ga abin farin ciki, la masha Allah, la masha Allah, la quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka muke ta faɗa yau da gobe. Ko hasbunallahu, wani guri mu ce hasbunallahu, wani guri mu ce la haula wala quwwata illa billah, wani guri mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani gurin ku ce mu ce masha Allah tabarakallah, wani gurin mu ce subhanallah, wani gurin mu ce alhamdulillah, wani gurin mu ce tabarakallah. Haka dai rayuwar take, duk zikiri ne.